Wato mataki na farko, lokacin da na je Madina, ina tunawa tun a mustawal awwal da ke tsarin mustawayat ake yi. Mustawal awwal akwai wani malami Ayyub Mustapha Daf'allah, wani Sudani ne.
Na'am.
Da yake ina ga ko suna ganin duk ɗan Najeriya kawai yana da Ƙur'ani. To malamin nan lokacin da ya fara karantar da mu sai ya ce mun, dama ya tambaye ni hadda, masha Allah, sai ya ce to in zo in same shi a harami. Na zo na same shi a harami, na yi masa gaba ɗaya muƙarrar ɗin. In karance mai shi, in ya so idan ya zo aji shikenan ka gani ba sai na yi ba. Kuma sai ya zama in abubuwa sun rincaɓe masa zai iya yin isti'ana da ni.
Ya salam.
Wajen sauraron ɗaliban.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka to haka aka je, malamin ina tunawa da yake akwai lambobi ka san a haramin Madina wajen ajiye takalmin nan, na manta amma namba nawa ne wannan malamin aka yi. To wannan abu na farko kenan. Abu na biyu.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma badu, yan uwa a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musamman yan uwa waɗanda ke bibiyan mu a tashar mu da ke YouTube channel mai suna AD Plus Hausa, da kuma waɗanda ke bibiyan mu ko sauraron mu a manhajojin sauraron sauti irin su Apple Podcast da Spotify, sannan kuma Spotify, da kuma waɗanda ke bibiyan mu a kafafe ko dandalin sada zumunta irin su Facebook, TikTok, Twitter, Instagram, WhatsApp da makamantansu. Ba za mu ci kuma da waɗanda ke kallon mu ba a tasha ta Africa TV 3 da kuma waɗanda ke sauraron mu a akwatin rediyon su a Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM. A dukka barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Alaramma Podcast. Kafin nan kar ku manta da subscribing da kuma danna ƙararrawa, ma'ana da kuma danna liking domin samun tagomashin wannan shiri mai albarka. Shirin Alaramma Podcast shiri ne kamar da kuka sani da yake zuwa muku ya inda yake shigowa da manya-manyan baƙi bayan Allah makaranta Alƙur'ani, wasu iyayenmu ne wanda sun yi jikoki da mu, kakanninmu wanda suka ƙara rayuwarsu a wurin koya da koyar da wannan littafi mai albarka, wanda kuma a sahu na biyu akwai yayye, ma'ana manyan yayye waɗanda shekarunsu yake bayar da hakan, wanda su ma suka zo bayan waɗannan magabata namu suka dasa gabaki ɗaya har a zo zango na uku wanda wasu sukan shigo a matsayin abokanai ko sa'anninmu har mu gangara ga ƙannenmu gabaki ɗaya, duk da kyautan Alƙur'ani babu yaro babu babba, duk wanda Allah ya bashi Allah ya ɗaukaka shi ya girmama shi. Baƙonmu na yau a wannan shiri mai albarka ba kowa ba ne face Dr. Gwani Abdallah, Gwani Yahuza, Gwani Ɗanzarga. Akarmakallahu, barka da shigowa shirin Alaramma Podcast.
Barka dai, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannan masu bibiyan mu idan ba su manta ba, zaman mu da ya gabata da malam mun kama wata gaba mai matuƙar muhimmanci amma lokaci ya mana halinsa, wanda na ƙosa akarmakallahu saboda daɗin zance mu ɗora daga nan. Ina ga mun tsaya a daidai gaban da ni da masu kallon mu ko bibiyan mu da sauraron mu, bacin karatun Alƙur'ani da a haɗe ya zo misali da haddansa, irin wannan tsari da ka ba mu tarihi, za ka iya hakaito shekara wanda haddan Alƙur'anin da kai za ka ce ka haddace shi kana ɗan shekara kaza, musamman saukan farko misali.
To, zai iya zama kamar irin shekara 16, 17 haka. Shi ne zai zama lokacin da aka abin nan insha Allah.
Na'am. To bayan haka daga jin kaka gwani, mahaifi gwani, sannan kuma ga ka. A lokacin da aka haddace Alƙur'ani a daidai wannan shekarun, na san tsarin makaranta ne da ake bi da tun daga na mahaifi da kuma wanda ya ɓuɓɓugo daga shi na Dr. Gwani Ɗan Zarga. Aran makwance ya Gwani Abdallah da kai hadda a wannan matakin. Na san masu kallon mu da sauraron mu za su zo su ji an san tambayar nan. Ya shi Gwani Yahuza ya ga wannan sauka ta farko, kuma ya karɓe ta a matsayinsa na malami makaranci, sannan kuma wanda ya goge a karantarwa, za mu iya cewa abin da yana so tun daga waje har zuwa cikin gida. Ya ya mu'amalanci wannan sauka taka a matsayin ka na ɗa?
To, yadda al'amarin ya kasance shi ne an taho ana dab da yin saukar, ba a kai ga yi ba. Ina iya tunawa mun zo ƙala rajulani. To a daidai a wannan gaɓar ne sai ya zama kamar yadda na gaya maka dama matakai biyu malam ya taka wajen al'amura. Akwai matakin farko wanda iyaye suke takawa, akwai kuma na ce maka wanda sai bayan an tafi sosai.
Ƙwarai da gaske.
So lokacin da aka zo ƙala rajulani shine malam ya karɓi ragamar gaba ɗaya. Ba wai an daina zuwa makaranta ba ne, amma sai ya zamana in an yi rubutun malam shine zai yi a darasu kuma shi zan ba wa hadda. Saboda haka to ina tunawa da yake a mun karatun yadda ake yin sa a wannan lokaci daga ƙasa aka faro, bayan an faro daga ƙasa kuma akwai abin da ake kira sare.
Eh, ni ba abin da zan faɗa kin ce sare aka yi Allah sarki.
To sare ake yi. To an saro ƙala rajulani, saboda haka malam sai ya karɓe ta, sai ya zama tun daga kan ƙala rajulani izinta sai ya zama da malam muka tafi har muka yi sauka, sannan sai kuma muka dawo.
Ya salam. Masha Allah. Ya salam. Sai aka yi ƙasa kenan?
Saboda haka Yawwa, sai aka sauka sai aka yi ƙasa.
Daga sama.
Tunda da kaga an tafi daga ƙasa dama aka je sai a yi.
Na gane. An tafi,
To sai ya zama saukar kaga malam shi zai bada labari. Ba shi za a bawa labari ba.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, to wannan sai ya zama kaga sai ya zama wani abu wanda ya zo ya shigo tsakiya.
Ya salam.
Yawwa, to haka al'amarin ya kasance.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. To arama duk da haka a wannan gaban na san shekara 16 zuwa 17 shekaru ne da mutum zai iya tuna ababe da dama.
Amin.
Ran da aka ce ka yi hatma a hannun malam, me malam ya ce maka?
To abin da nake iya tunawa a lokacin babbar sallah ne dai.
Ya salam.
Amma abin da na manta kamar ko ranar sallah ko sati ɗaya ne bayan sallah ne ko wani abu makamancin wannan. Saboda a lokacin malam ɗin na tunawa da na yi rubutun da na ji ya ce to ai sallah ce. Saboda yana ganin sallah sai a huta, ni kuma kawai abin da nake so in maza in kai.
Ya salam. Ya salam.
Saboda haka ya ce ai sallah ce da an bari sai sallah ta wuce, amma dai tunda ka yi shikenan. Saboda haka aka yi darasu aka ci gaba da abubuwa.
Bismillah.
To sai ya zamana cewa a daman daga cikin abin da duk malaman Ƙur'ani suke kuka da shi shine iyaye ba sa muhimmantar da al'amuran malaman 'ya'yansu.
Ya salam.
Makarantar boko ce ko makarantar islamiyya ce ko tsangaya ce, a hidimar da ya kamata iyaye su dinga yi wa malamai da muhimmantar da al'amuransu ta yi kaɗan. Saboda haka malam yana daga cikin waɗanda suke ganin haka. Ana ganin wanda zai zaunar da ɗanka ya karantar da shi duk abin da za ka yi masa, ba za ka biya shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Duk abin da za, saboda kai ba za ka iya ba ko dai ko ya zama ko baka iya abun ba, ko kuma ka iya amma baka da lokaci. Shi kuma ya zauna lokacin da ka tafi kasuwa yana karantar maka da ɗanka. Lokacin da ka tafi ofis. To sai malam a lokacin daga cikin abubuwan da ba zan manta ba, na farko dai akwai tunda makaranta ce ka san akwai sauka da ake yi duk shekara ko yawwa. To Yawwa, to sai zama ban ba kafin a zo wannan bikin.
A yi biki kenan.
Na tuna malam ya sa an yanka rago.
Allahu akbar. Masha Allah.
Aka yi abinci kuma da lemuka da ruwa da wane ne.
Ya salam.
Aka kawo shi tunda makarantar dama na gaya maka wuni muke yi. So da haka aka kawo shi makaranta, aka zo aka rarraba da ɗalibai da malamai da aka ci wannan abincin. Sannan kuma su malaman daga cikin abin da wanda na sani na san an yi tunda na gani zahiri, akwai cewa ya ce to ya kamata kowanne daga cikinsu tunda su uku ne a lokacin. Ko in ce su huɗu kenan ko yawwa. Sai ya zama ya ce to kowanne a kai masa shadda.
Ya salam.
A ƙara da kuma shugaban makaranta na wannan lokacin. A matsayinsa na wanda shi ne yake riƙon makaranta aka zo inda aka zo, wannan ina tuna an musu wanda ƙila za a iya samun wani abu wanda malam ya musu kai tsaye shi da su.
Ya salam.
Amma wannan shi nake iya gani nake tunawa kuma na ɗauke shi a matsayin wani abun da ya kamata a yi a gyara nan gaba. Mutane in ka samu, in kana da iko kai daidai ƙarfinka, wanda ya sanar da ɗanka alkhairi, to kai ma kai masa daidai ƙarfinka, ko da ba za ka ce za ka yi abin da ya fi ƙarfinka ba. To ina tuna wannan abin da aka yi.
Ya salam, ya salam. To kai tsaye ran ma Allah saka da alheri. Ka riga ka gama an yi walima da abin da ya kama da haka. Ya rayuwa kuma tare da Alƙur'ani a daidai wannan lokaci?
Wannan shine abin da ya fi wahala.
Shi wato lokacin da mutum yake tahowa da wahala, abu ne mai wahala a ce gashi za ka haddace bayan baka taɓa haddacewa ba.
Kwarai da gaske.
Ka zo ka haddace, kuma ana so in ka haddace ka haddato na gaba kuma ka riƙe wannan. To amma wannan mai wahala ne, amma kuma bayan mutum ya tafi ya fi wahala. Wahalar shine wasu mutanen mutum ba zai yi aune ba sai ya ga ya manta da Ƙur'ani, ko ba baka manta da shi a karance ba, in an zo za ka karanta, amma sai ya zama dai ka yi nisa da shi, al'amuran duniya sun sha kanka.
Ya salam. Subhanallah.
To saboda haka abubuwa guda biyu. Abu na farko, lokacin da aka yi wannan sauka ta farko, na tunawa kamar yadda na gaya maka akwai malamin da yake tsare mu da magariba, wani Sufyan. To mun taho an yi wannan sauka ba jimawa sai ya zama kaga mun ɗan girma, wanda ya kai shekara 16 ya girma, ya fara gane inda ya kamata ya tafi. Akwai amini na Gwani Ahmad Ashana, a lokacin tare muke tafiya da shi a karatun. To sai ya zama na cewa don har karatun tajwidi da malam ya sa mana, akwai littafin Hidayatul Murid da malam ya saka, saboda da warshi muke yin karatun a lokacin. So akwai buƙatar kaga mutum ya san ƙa'idoji, to tare malam ya dinga karantar da mu wannan karatu da muke a gida. To sai ya zama bayan mun fara girma, shi wannan malami an ga cewa abin da yake zuwa ya yi na tsare mu, mun yi girman da za mu iya wannan abun. To sai ya zama malamin shikenan ya zama aikinsa ya kammala, sai ya zama muna zama tare. Ina tunawa akwai mutanen da zai zama, akwai Gwani Yahaya Khamis.
Na'am.
A lokacin wannan zaman karatun da muke yi, shi kuma shi ma masha Allah, shi ma gwani ne na Ƙur'ani, yake zuwa kawai ya zauna shi ma tare da mu, tunda shi gaba yake da mu sosai a lokacin. Amma tunda ya ga ga yara suna zaune suna yin karatu, kawai sai ya zo shi ma, in wannan ya kama, wannan ya kama, shi ma ya kama.
Ya salam.
Aka shi ma mun daɗe ana wannan karatun da shi. To sai ya zama na cewa kaga magariban nan ita ce kamar yadda ake yi aka sabo ga mai neman hadda Ƙur'ani, dama kullum za ka yi izu 6.
Ya salam. Ma'ana tilawan muraja'a kenan.
Tilawa daga magariba zuwa isha za ka yi tilawa izu 6.
Ya salam.
Kaga zai zama inda aka yi kwana 10 ka sauka.
An yi ƙwarai da gaske.
Dama kuma can kuma in hadda kake nema, in kuma tisawa kake, kana ci gaba da yi. Wannan dama kusan shine tsarin da ake bi wajen hadda Ƙur'ani. To aka muka ta yi, muka yi ta wannan a zangon lokacin nema kenan. Amma bayan kuma lokacin da ya zama an shekaru sun tafi, har mun zan iya ce maka ƙarshen wannan karatun na magariba da muka yi shine lokacin da na tafi jami'ar musulunci ta Madina.
Ya salam, masha Allah.
Amma dai ina tunawa har muka gama sakandare, muka yi diploma, duka muna wannan karatun na magariba. Kuma ina tunawa a lokutan da na dawo hutu, wannan abokin nawa da na gaya maka Gwani Ahmad, akwai lokutan da muka tisa muka ɗora da na dawo ɗin gwargwadon lokacin hutu, tunda a lokacin hutun yana kamawa da tunda wata 3 ne, to hutun farko na dawo da wuri, na yi azumi a nan, kuma sai bayan sallah na koma.
Ya salam.
To bayan sallah nan mun ci gaba da wannan abin da muka faro tun a baya.
Masha Allah.
To a Madinan ma kuma ina tunawa akwai ranar ko Alhamis ce, ina tunanin Alhamis ce da muka dinga zama a harami muna yin karatu.
Ya salam.
Akwai yanzu yana yin PhD a can, Dr. Jamilu Abdulsalam.
Ya salam, masha Allah.
Ina tunawa mukan zauna da shi muyi musaffa, ya kama in kama a lokacin shi ma a cikin harami. Ina tunanin ranar Alhamis ce dai ko wata rana dai daga cikin ranaku. To haka dai abin ya kasance, ya kuma zuwa sanda zai zama baka buƙatar sai kuma ka zauna da magaribar, kawai ka gano aikinka ne. To ka gano aikinka ne, kawai ka bar majashi a cikin lokacinka.
Shikenan. Ya narke ya zama mutum kawai cikin lamurra.
So kamar a yanzu abin da na fi yi Yawwa, abin da na fi yi shine in zan yi doguwar tafiya, ina tuna lokacin da na yi BUK.
Na'am.
To idan na fito daga gidana zuwa BUK ɗin, kaga za ka je bakin gate, tunda ka ƙofar Waika zuwa BUK gate zuwa Faculty of Law, kaga zai zama kana da lokaci. To kawai zan yi ta karatu na ne a lokacin ina ta tafiya.
Ya salam.
Har ina tunawa akwai wani da muka hau adaidaita sahu da shi, bai san ni ba, ban san shi ba. Saboda haka ya ga ina ta karatu na, sai tunda bai san ni ba a ƙa'ida, da ya zo sauka sai ya ce na biya wa malam. Kaga tunda bai san ni ba kuma ni yaro ne, tunda ina tunawa shi ya fi ni shekaru, ai ba magana da ya kaddara kamanni na ni malamin sa ne.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka dai wannan ni shine abin da nake yi a tsarin lokaci, saboda lokacin ya mun kaɗan ni yanzu. Kusan duk magariba zuwa isha ko dai ina karatu a masallaci daga cikin masallatai ko kuma ya zama ina nazarin wani abu da tunda ka san shi harkar karatu ba a denawa.
Ƙwarai da gaske.
Sannan ba wai kuma a yanzu na daina karatu a gaban malami ba ne, har a yanzu ma da yake baka zo wannan gaɓar ba. Har a yanzu akwai malamin da nake masa, nake bashi hadda, har yanzu muna ta tafiya.
Muraja'a ko hadda?
Yauwa.
Arama.
Muraja'a. Har yanzu akwai wanda nake bashi muraja'a din. Saboda kawai ba abu ne wanda zaka daina ba.
Ya salam.
Shi karatun kaga addini zaka tara mutane kai ta karantar da su, kai ta waye, karatun Qur'ani kuma zaka yi muraja'a, amma kana da wanda yake sauraron ka, ka fi himma. So zai zama daga BUK zuwa gidana aƙalla zan iya yin izu 4 haka. Tunda ba wani sauri nake yi can ba.
Masha Allah. A zuwa kawai kenan.
Eh, a zuwa, saboda ai kaga daga gidan nawa kafin na zo na hau abin hawa shi ma duk karatu na nake.
Ƙwarai da gaske.
In na zo na tsaya wanda zan yi ɗan ɓata lokaci kafin in samu ina ta abuna. Aka zo wuce BUK. So da haka in na je daga gate kuma kaga shi ma zaka hau, akwai wannan mai mashin ɗin ka shiga.
Ya salam.
To sai ya zama zan iya yin izu 4, izu 3, ya danganta. Ya danganta da saurin da nake kuma da yanayin abin da ka san wani lokacin kana da abubuwa suka yi mai yawa kawai sai ka zauna kai shiru. Yauwa. To wannan shine gaskiya.
Eh, to Allah ya saka da alheri. Duk da wannan gaban ta sa na tuna abu ɗaya. Gidan karatu ka taso tun daga kaka da mahaifi, haka aka yi ta tafiya. Ya batun yarinta? Misali ɗan wasa da abokin can da abokin kaza da za a iya ɗan tunawa an yi kaza tare, ko ku baki ɗaya aramma ya shagaltu da abin da kawai ya taso ya gani kuma ya narke a ciki?
Dole za a yi wasa, an yi wasa. To sai dai da yake ma in mutum bai yi wasa ba ina ga ba zai more wa yarintar ba. An yi wasa, wasanni dai da yara suke a bisa ɗabi'a a wancan a ɗan lokacinmu. Wani wasan kaga a unguwa za ku yi da abokanai. Wani kuma abokanan makaranta ne, kusan ma dai su ne dama abokananka na sosai, tunda mu makarantar ta zama ita wuni ake yi. So kusan lokacin ka gaba ɗaya yana can, in ka dawo yamma ce. Banda ma dai yaro baya hutawa da ba za a yi wasan ba.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka an ɗan yi wasanni gaskiya, an yi har irin su bal ɗin nan da yara suke yi da an yi, alhamdulillah.
Masha Allah. To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Dakta, daga jin wannan suna na dakta an san wani tsari ne na karatun zamani da ake kaiwa na mataki ko in ce na daraja. Yayin da ka gama hadda a wannan shekarun, ya ka haɗa abun, ko kuma tun daga ɗauko karatun Alƙur'ani, karanta shi da haddan shi a haɗe, ya aka tafi da karatun zamani a wannan shekarun har aka kai matakin da ake a yau na dakta?
To,
Kuma duk da haka ka ce ana ci gaba da karatu kuma ana ba da karatu wurin malamai.
Na'am.
Na'am.
Wato shi karatun zamani kamar yadda na gaya maka, shi malam ɗin tun da ya zo ya assasa makarantar akwai karatun zamani ɗin. Akwai karatun Ƙur'ani, shi haddasa ake kamar yadda na faɗa. Akwai kuma dirasatul Qur'aniyya, ad-dirasatul Qur'aniyya kaga abin da ya shafi Qur'ani, tajwidi kenan, tafsiri, ulumul Qur'an. Akwai kuma a ɓangaren Arabiya shine nahwu, mutala'a, arud, adab da kaza wannan abu. Da kuma a ɓangaren ana cewa secular. To tun daga lokacin haka abubuwan suka taho, amma gaskiya ni abin da nake tunawa a wannan lokacin Ƙur'ani shine mafi muhimmanci. Gaskiya kawai dai tunda ana koya maka dole za ka koya, za ka riƙe. Amma dai Ƙur'ani shine babban abin da aka fi bawa priority. Sannan shine kuma wanda shi hadda za ka bayar baki da baki. Sauran abubuwan suna da muhimmancin su amma ba su kai Ƙur'ani ba. To amma dai a haka aka yi su, aka yi primary a ita wannan makaranta tamu, aka yi secondary. To sai ya zama na gaya ma ana boko. Saboda haka to bokon sai ya zama ita ma daidai gwargwado ta ɗan yi ƙarfi. To a lokacin shine sai na shiga CAS, Kano State College of Arts and Remedial Studies. CAS Kano.
Masha Allah.
Na yi English Education a can. To bayan CAS ɗin shine sai na tafi Jami'ar Musulunci ta Madina.
Masha Allah, ya salam.
To da muka je Jami'ar Musulunci ta Madina, shi Ƙur'ani dama baya ƙarewa. Ka san a Madina Yadda ake yi wa maddar Ƙur'ani irin yadda ake a Najeriya ne.
Na'am.
Malami zai zo ya zauna, ɗalibi ɗaya bayan ɗaya su zo su ringa bashi hadda.
Ya salam.
In maddar Ƙur'ani ta zo. Ita Ƙur'ani kawai hadda za a bayar. Duk da ana ba da, ana yin haddar hadisi, ina tunawa hadisi akwai wani al-hadisul mukhtara da aka yi wani littafi. To amma Ƙur'ani shi wannan shi kaga zama za ka yi ka jero haddar. Shi kuma hadisi kaga in an tashi maka jarabawa ne za a gane ka haddace ko baka haddace ba, akwai tambayoyin hadda. To a nan ma mun yi, na yi karatu a tsangayar shari'a.
Masha Allah.
Kulliyatu shari'a.
A jami'ar musulunci kenan.
A jami'ar musulunci, amma yanzu kamar an ƙara mata ko wani suna ta koma, amma dai a lokacin sunanta kulliyatu shari'a wa dirasatul islamiyya.
Allah sarki. Masha Allah.
To a shari'a, bayan kuma karatun jami'a akwai harami. Ana yin karatuttuka, daga cikin karatuttukan ayi karatun Ƙur'ani. Akwai malamai guda biyu wanda na yi karatu a hannunsu, dukansu a haramin suke.
Masha Allah.
Ɗaya ɗan Mauritaniya ne, ɗayan kuma ɗan Saudiya ɗin ne. To bayan jami'ar musulunci da na gama shine na dawo gida. To na yi digiri na biyu a jami'ar Wifaq da take a Nijar.
Masha Allah.
Jami'atul Wifaq ad-Dawliya. To bayan nan kuma na yi jami'ar musulunci da take garin Minnesota, inda a nan ne digiri na uku.
Ya salam.
To a yanzu kuma ina ƙara yin wani digiri na ukun a Dama wancan ma PhD ne na jami'ar musulunci ta Minnesota.
PhD kenan. Ya salam.
Na yi na ɗaya a Madina, na biyu Wifaq, na uku a ita Minnesota.
Ya salam.
Yanzu nake ƙara yin wani na ukun a Kulliyatu Da'watil Islamiyya da take Libya.
Masha Allah. Ya salam.
To a daidai lokacin da nake yin digiri na ukun farkon farawa, to shine na shiga jami'ar BUK, inda na yi karatu a Faculty of Law.
Masha Allah.
Ita ma zuwa sanda aka gama. To wannan shine dai karatun zamani. Sai kuma tunda yanayin aikin da ake yi yana da alaƙa da education, to sai certificate na education da muka yi, professional diploma.
Masha Allah.
A wata makaranta mai suna Nana Aisha Memorial College of Education. Ka san in kana ɓangaren education za ka buƙaci irin certificate.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yawwa, to so saboda muna aiki a National Board for Arabic and Islamic Studies, to sai ya zama an buƙaci wannan, to sai ya zama an yi wannan karatu shi ba. Kusan dai wannan shine bokon dai.
To Allah ya saka da alheri, dakta. An taso cikin karantarwa. A haka aka koya. Me ya labarin karantar da Alƙur'ani tun daga bigiran koyon shi har izuwa yau a irin yadda ka taso?
Wato mataki na farko, lokacin da na je Madina, ina tunawa tun a mustawal awwal da ke tsarin mustawayat ake yi. Mustawal awwal akwai wani malami Ayyub Mustapha Daf'allah, wani Sudani ne.
Na'am.
Da yake ina ga ko suna ganin duk ɗan Najeriya kawai yana da Ƙur'ani. To malamin nan lokacin da ya fara karantar da mu sai ya ce mun, dama ya tambaye ni, hadda, masha Allah, sai ya ce to in zo in same shi a harami. Na zo na same shi a harami, na yi masa gaba ɗaya muƙarrar ɗin. In karance mai shi, in ya so idan ya zo aji shikenan ka gani ba sai na yi ba. Kuma sai ya zama in abubuwa sun rincaɓe masa zai iya yin isti'ana da ni.
Ya salam.
Wajen sauraren ɗaliban.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka to haka aka je, malamin ina tunawa da yake akwai lambobi ka san a haramin Madina wajen ajiye takalmin nan, na manta amma namba nawa ne wannan malamin aka yi. To wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, a duk lokacin da na dawo ina zuwa ita makarantar nan tamu ta Gwani Ɗan Zarga, inda a nan ne muka yi hadda ɗin.
Ya salam.
Ina zuwa,
Masha Allah.
Sai a bani aji. Zan koyar da dama shi Ƙur'ani, kaga dama makarantar ta Ƙur'ani ce, sannan sai kuma abin da ya shafi mawad na takhassus ɗina irin su fiqhu da sauransu. To haka wannan shine mataki har zuwa sanda na dawo dindindin gaba ɗaya, sai zama makarantar kawai can ma nake zuwa, shine wajen aiki.
Masha Allah.
Har zuwa kuma lokacin da aka zo sai aka ce to tunda makarantar tamu akwai ɓangaren matan aure da muka yi magana. To shine sai ina tunawa a lokacin ina yin da azumi ne ina tafsiri a Ina can wajen tafsirin ma Kwanar Dumawa.
Na'am.
So to a lokacin muke waya da malam, na manta munasabar da ta taso. To a lokacin ne dai aka ayyana ni na zama ni ne shugaban da zan ringa shugabantar ɓangaren matan aure ɗin.
Ya salam.
Wanda shine har yanzu kuma alhamdulillah an samu natija dan da yawa. Ina tuna a hannunmu dai set na uku ne yanzu za su yi sauka. Matan aure masu girki, masu kaza, masu kaza.
Allahu akbar. Masha Allah.
Kaga har su iya sauke Ƙur'ani, abin za a sha wahala a ƙa'ida.
Iyayenmu. Ya salam, ƙwarai da gaske.
Kuma dukansu ni ne malamin ajin. Set na farko ni ne malamin ajin su har suka yi sauka ɗin. Set na biyu ma ni ne malamin ajin nasu. Yanzu na uku ma ni ne malamin da zai zo na Ƙur'ani.
Ya salam.
Ana yin karatun Asabar da Lahadi, in an zo Ƙur'ani ake farawa da shi, to ni ne zan kamar da yadda ake karantar da Ƙur'ani.
Masha Allah.
Ka karanta, ka karanta, ka karanta, daga nan su ma ku karanta tare su karanta.
To ko su ma kun sa su suna rubutawa ne?
Ai ba za su iya ba.
Ko da na su kwafa ne, malami ka rubuta a allo a ce su zauna su kwafa da hannunsu ko su kalli Ƙur'ani, ko su kawai dai a dai tilawan ne da baki.
Wato su matan aure abubuwa sun musu yawa.
Ya salam.
Dalili shine mutum ne ya rayu, ya yi karatuttukansa na boko, ya yi duk abin da ya har ya tsufa, tunda wasu sun tsufa, wasu sun haife mu dama a cikinsu. To sai mutumin nan ka zo ka ce masa, ya zo ya ce maka yana so ya san addini. To sai ka ce masa ga Ƙur'ani, shi wannan Ƙur'anin ana so dama ka iya karanta shi, ka iya rubuta shi. Amma in ba za a iya duka biyu ba, aƙalla ka iya karantawa.
Ƙwarai da gaske.
To sannan kuma kan mu bar su haka a ce ba a yi musu komai na addini ba. Sai aka tsara musu maddoji na musulunci. Misali banda Ƙur'ani aka tsara za su yi hadisi, za su yi fiƙihu, za su yi nahawu, za su yi Arabiya. Banda nahawu akwai durusul lughal arabiyya ɗin nan, za su yi shi, za su yi tajwidi saboda Ƙur'anin ya kyautata. To kaga in aka matsa duk sai a haɗa a rushe gabaki ɗaya. Sai ya zamana cewa bayan Ƙur'ani ɗin an goya musu da waɗannan maddoji. Kuma muna ji muna gani muna so su iya rubuta Ƙur'anin, amma dai gaskiya ba mu kallafa musu wannan ba.
Ya salam. Ya salam.
Saboda ka aje wata ta daina zuwa gaba ɗaya a yi asararta. Kuma gaskiya suna ƙoƙari. Suna ƙoƙari gaskiya don kamar ɓangaren Arabiya ɗin da ɓangaren sauran hadisan da zaka ga bayan gane Ƙur'anin da suke da riƙewa, kuma ka ga waɗancan kasan zaka gane ɗalibi yana ganewa. Tunda banda Ƙur'ani ɗin ka kamar tunda Asabar da Lahadi ne ina ɗaukan maddoji guda 8 a Ƙur'ani kenan. To banda Ƙur'ani kaga ina koyar da wasu maddojin, zaka gane yanayin tambayar da suke suna ganewa da yadda in ka karanta ka ce kuma su biya.
salam.
To ba za su iya rubutun Ƙur'anin nan ba gaskiya.
Allahu akbar.
Sai dai wataƙila ko nan gaba wayanda suka yi sauka ɗin mu ce musu su rubuta mu gani. In mun ga karɓuwa abin to.
To Allah ya saka da alheri, Allah ya taimaka.
Wallahu a'lam.
Duk da haka to ɓangaren kuma karatuttukan ko in ce majalis ɗin ilimi da kake da su fa.
To majalisai na ilimi ina tunawa farkon dawowar da na yi shine sai Daga Madina, eh.
Daga Saudiya ko daga ina? Ya salam.
Tunda ai can shine tafiyar da aka jima. So lokacin da na yi wannan dawowar ina tunawa shine ba a jima can ba shine aka buɗe akwai asalin masallacin kakan namu Gwani Salu ɗan Zarga, amma da yake a can unguwarmu ta asali Ƙoƙi. Yanzu wannan shi babban na Juma'a ne, shine yake a ƙofar Waika. To lokacin da aka gama na Ƙoƙin an sabunta ginin sa, an rushe shi an yi gini sabo, to shine sai muka fara a karatu. Ina tunawa mun yi sifatu salatin nabi masallacin, aka gama aka yi Bulugul Maram aka dai. To wannan shine kusan zan ce karatun majalisi na farko. Amma shi ma sai bayan wancan, tunda tafsirin farko da na fara yi shine a wancan masallaci Khalid bin Walid a can kwanar Dumawa ɗin. To sai bayan na je na dawo, to shine sai aka fara wannan.
Ya salam.
A wannan sannan kuma bayan shi akwai masallacin marigayi Alhaji Ibrahim Bulbula. Allah ya ji kansa.
Allahumma amin.
A wannan masallaci shi ma muna karatu kusan yanzu ina ga an kai shekara 6 kenan muna karatun nan.
Ya salam.
Shi dan shi ne ma ba jima wannan a shekara 6 nan kenan.
Kun ce yanzu 7 kenan tunda an shiga sabuwar shekara.
Ƙwarai da gaske.
To shekara 6 mun sauke littafin Al'adabul Mufrad a masallacin. Daga nan muka shiga Ar-Rahiqul Maktum, muna ci gaba da yi har yanzu da ranar Lahadi.
Ya salam.
Sannan kuma shi masallacin shine wanda da azumi, in duk azumi muke yin tafsiri. Bayan wancan shekara ta farko da na yi a wancan gari, to daga nan kuma sai zama ina yi a shi masallacin marigayi Alhaji Ibrahim Bulbula ɗin. To bayan shi wannan masallaci na Alhaji Ibrahim Bulbula, sai kuma akwai masallacin Abdullahi ibn Abi Bakar, yana nan unguwar Ado Bayero Layout, ko kace ƙofar Dawanau ɗan Lishi, wannan dai unguwar da aka canja mata suna. To su ma muna yin karatun Riyadus Salihin a wannan masallaci. Kuma an jima gaskiya, ina tunanin su ko ba a yi shekara wannan ba dai ya kamar za a yi kamar shekara 5 haka ko 4 muna wannan littafi yanzu.
Ya salam.
Akwai kuma masallacin Ubay bin Ka'ab, shi kuma yana nan Goron Dutse bayan gidan zakka, masallacin shi ma babanmu Malam Mukhtar Muhammad Gwani. To shi kuma muna yin Ahkamul Jana'iz a wannan masallaci. Sai kuma masallacin Mazaf ɗin nan da ka faɗa, Alhaji Muhammad Zakari Mazaf, marigayi, Allah ya gafarta masa. Shi kuma muna yin tafsirin Alkur'ani.
Ya salam, ya salam.
Waɗannan duka kaga duk sati ake yi.
Allahu akbar.
Duk sati kowace rana in ta kewayo za a yi, da azumi kuma shine sai a karkata gaba ɗaya a koma Alkur'ani a yi tafsiri.
Ya salam.
Muna yin na mata a shi masallacin namu na Gwani Ɗan Zarga na can Juma'a ɗin kenan a Ƙofar Waika. Shi kuma na maza sai mu yi shi a masallacin Bulbula ɗin.
To Allah ya saka da alheri. A masu kallon mu da sauraron mu, duka duka shirin Alaramma Podcast na wannan lokaci a nan zai dasa aya. Babu abin da ya rage sai godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya nuna mana farko da kuma ƙarshen wannan zama. Sannan da godiya gare ku kuma masu bibiyan musamman a channel ɗinmu da ke YouTube na AD Plus Hausa, da masu bibiyan mu ko sauraron mu a manhajojin sauraron sauti irin su Apple Podcast da Spotify, da kuma masu bibiyan mu a dandali ko shafukan sada zumunta, da waɗanda suke kallon mu a tasha ta Africa TV 3, da kuma masu sauraron mu a Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM. Duka kar ku manta da idan kun ziyarci waɗannan wurare ku danna mana subscribe, sannan a yi liking da abin da ya kama da haka, musamman da sharing, domin mu yi haɗaka a lada gabaki ɗaya. Sai godiya da jinjina ga babban bakon namu da ya shigo shirin namu na Alaramma Podcast, wato Dr. Gwani Abdallah Gwani Yahuza Gwani Salihu Ɗan Zarga. Allah Ubangiji ya mai da malam gida lafiya. A madadin wanda suka taimaka muku shirin, musamman shugabanni irin su Dr. Sani Musa Magawata da Dr. Umar Alhaji Yusuf, sai shugaban gidan gabaki ɗaya Dr. Habib Tijjani Tahir, injiniyan duka waɗannan manhajoji da na ambata muku Ammar Muhammad Suleiman wanda yake taya mu ɗaukan hoto da kuke gani da kuma sauti, Mustapha Abdullahi ne, Usman Muhammad Alhassan da na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Alaramma Podcast a waɗannan manhajoji gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, Allah ya saka da alheri.